Mutane dole a yi kuka domin ka ba da mamaki.
Ba shakka mun yi alheri.
Ba ka daga baki a kan siyasar yaya, dole a yi koyi. Ba Madugu ba kau Kanon Dabo, wannan ba ƙaramar rashi ne ba.
Ba shakka mun yi alheri.
Sarki dube shi kai ke bai san yayi magana ta wasa ba.
Allah ka ji kan maji daɗi.
A cikin hakimai abokan ka ban san mai shekaru kamar shi ba.
Ba shakka mun yi alheri.
Ya tsawon rai ga lafiya cikakka har sai da ka'ida ta yi.
Allah ya ji kan maji daɗi.
Abin ya Allah muna fata.
Ya kai rahama gurinsa, alfarmar kakan tagwaye, Rasulullahi majinginar bayi.
Shekara ta 93 kaji tarihin ka babana.
Ba shakka mun yi alheri.
Aka yi suturar daren Juma'a, daga nan nan an yi ban kwana.
Allah ka ji kan maji daɗi.
Allah ka ji kan maji daɗi, ya ce duk laifin ka mummuna.
Ba shakka mun yi alheri.
Duka mai rai zai mace zai zama gawa in ƙa'ida ta yi. Ba rabo da gwani ba zamun kamar ka akan wannan ake kuka.
Shi ne
Shi mai faɗa da ni da ni ne. Masu mai halin kirki ne.
Sama matsaya ta shugaban ƙasa sun ɗebo mana wani ɗan takurarre. An ɗauko wani ɗan takurarre wai shi ne zai wakilci ƙasa. Can kuma daga can gaba can kuma ita kuma wancan wacce ta juye maimakon ta tare ruwa ta zama na tuhe ruwan ne yake zubowa. Ita kuma ka samu wani mai zargegen tumbi. Yawwa, za a saka gasar gudu, ina gaya maka ga Madugu ga namu, a ce ai gudu daga ƙofar gidan Madugu zuwa shan kwana a gani wa zai riga zuwa sai.
NNPP. NNPP. Sabuwar Najeriya. Kwankwasiya. Amana. To jama'a, salamu alaikum. Na farko, Najeriya, Kano. Jama'a, salamu alaikum. Ina so a saurara, ina son gode muku gabaki ɗaya, kuma in ce da ku barka da sallah. Muna addu'a Allah ya maimaita mana. A nan nake son in gode wa dukkanin ina matasa. Ina son gode wa duka mawallafanmu yau da suka yi mana waƙoƙi na musamman domin taya mu murna na wannan babban sallah. Muna addu'a Allah ya maimaita mana. Kuma ina son in gode muku matasa domin zuwa da kuka yi wannan gida domin ku taya mu barka da sallah. A irin wannan dama nake son shawo ku da kar ku manta, kar ku manta da maganar kati. Duk da Abba da Abba ya ɗaga nasa, na san da an ce kowa idan zo da nasa, ni ma da na zo da nawa. Saboda haka nake kira a gare ku da lallai kowa ya je ya duba katinsa ya tabbatar yana nan. Wanda bai yi ba kuma ya je ya yi. Wanda ma ya yi ya sa iyalansa, abokansa da duka jama'a su je su. Kuna ganin dai abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan. Wasu guraren ma ba za ka je ba, dole sai da kati. Saboda haka mu ma da dukkanin mutanen Najeriya, kowa ya tafi ya je ya yi kati. Wannan kati shi ne abin da zai taimaka mana wajen zaɓe shekara ta 2023. Ina so in gode wa dukkanin 'yan takararmu. Muna kira a gare su su ci gaba da jajircewa da tsayawa wajen jawo hankalin mutanen da har yanzu ba su gane ba. Akwai wasu mutane suna da wuyar ganewa, wasu kuma son zuciyarsu da yawa, tun da har a halin yanzu ba su gane Waɗancan hanyoyi guda biyu sun toshe ba. Wani ƙarshen ta yana nan ba zai gane ba sai ƙofa ta rufe da shi. Ku yi ƙoƙari ku yi magana da su, ku taimaka musu, ku taimaka mana, ya kasance sun ɗauki hanya mai ɓullewa. Wannan jam'iyya ta mu ta NNPP, NN ɗin ita ce New Nigeria, sabuwar Najeriya. Wannan Najeriya ta yau ta riga ta yi tsatsa. Najeriya yau ta shiga matsala, tattalin arziki ya lalace. Na yi mamaki, duk da halin da ake ciki, wasu sun yi canji suna watsa kuɗin nan. Wannan kuɗi kuwa yanzu da wuya ka gansu a irin wannan suna yawo, amma dai ɗan Kwankwasiyya muna gode maka saboda ƙarfin hali. Na so in jawo hankalin ku matasa da ku tsaya ku jajirce, ku tsaya ku yaɗa manufa, domin halin da muke ciki, musamman harkar tsaro a Najeriya. Tsaro ya lalace a Najeriya. Kuna ganin har ma inda ake rufe masu laifi, an wayi gari an tafi awa 1, 2, awa 3 ana operation a gurin. Wannan abin takaici ne, abin baƙin ciki ne. Kuna ji ma motocin shugaban ƙasa a nan nan maƙwabtan mu Katsina ɗin nan aka kakare su akan hanya. Wannan abin takaici ne. Saboda haka ku je ku yi tsari. Ba ma na son yi magana jihar Kano, domin jihar Kano kun san ta yi damage. Gwamnatin Kano tuni ta yi damage, aka yi condemn da ita. Shi sa ba su da aiki, daga sayar da masallacin Juma'a sai na sai da Idi, sai masallacin Hamsa Salawati, sai da manya-manyan abubuwa na gwamnati da makarantu da asibitoci da hanya da kakansu duka suka sayarwa. Wannan abin takaici ne. Saboda haka ku je ku tsaya matasa. Wannan zaɓe na shekara 2023 zaɓe ne tsakanin talakan Najeriya da miyagu masu cin zalin talakan Najeriya. Sun haɗa da kayansu da kayan al'ummar Najeriya da na Kano da na ko'ina, sun halatta wa kansu, muna gani suna ɗiba. Amma mun san akwai ranar ƙin dillanci. Ranar ƙin dillancin nan ita ce ranar 25 ga watan 2 shekara ta 2020. A wannan rana duka zaluman Najeriya, talaka bawan Allah da ya haƙuri ya ƙyale su, an hana shi cin abinci ya yi shiru, an hana shi tura 'ya'yansa makaranta ya yi shiru, matan ba za su je asibiti ba, an sai da asibitin mutane ya zo. Wannan talaka, ka ci gaba da haƙuri, amma ranar fushinka guda ɗaya ce, ka tattara su da ƙaniyarsu gabaki ɗaya, ka ɗaga su sama ranar NNPP. A wannan rana, ranar ce ranar hisabi tsakanin azzalumai masu ɗiban kayan jama'a da masu kayan. Waɗannan kayan da ake sayarwa a wannan jiha da ƙasa, ƙasa al'umma ce ga baki ɗaya namu suka halatta wa kansu, suke sayarwa da kansu. Muna kallo mun yi shiru saboda mun san akwai ranar hisabi. Ranar hisabi za ta yi kyau in muna da kati. Wannan kati a je yi ranar zaɓe, a tsaya a yi zaɓe, a kare zaɓe, a bi shi, a tabbatar da cewar an tabbatar da zaɓen talaka a wannan jiha da Najeriya. A yau ba su da wani tunani sai tunanin za su yi ƙwacen ƙuri'a. Ba su da wani tunani sai tunanin za su fito da kuɗi. Kuɗin haram, kuɗin da suka sata a idanmu, muna kallon su, suna kallon mu, babu kunya, babu tsoro, babu tunanin akwai ranar hisabi a jihar nan da Najeriya gaba. Wannan rana na zuwa, muna addu'a Allah ya ba mu rai Da lafiya. Wannan rana talakan jihar Kano, nan kai ne sarki, wannan azzaluman sai sun jinjina maka, sun durƙusa, sun ce yau rana. A yi shiri, a kinza, a yi abin da ya dace, a jawo hankalin wanda suke dari a halin yanzu, domin dai a ƙasar nan ko mai kake da shi kana cikin tashin hankali. Inda za a tare shi motocin shugaban ƙasa, wanda mota ce ba za a tare ta ba? Inda za a je a fasa Kuje Prison, wani ina ne ba za a yi zuwa? Muna fatan matasa ku tsaya ku jajirce. Muna sana harkar ilimi a jihar Kano. Makarantun an san waɗansu da yawa daga makarantun sakandare, ba ma magana muke yanzu ta JAMB da WAEC, yara suna nan sun ci jaraba suna gida, ko yan WAEC kuma suna tsinuwa, suna nuna rashin jin daɗinsu da abin da ake a jihar Kano da abin da ake ma a ƙasar nan baki ɗaya. Burinmu shine wannan aiki ta NECO, aiki ta WAEC da sauran masu jaraba wannan za mu zaunar da su in Allah da babu wani talaka a Najeriya da zai bar ɗansa a gida ko ƴarsa domin ba shi da kuɗin da zai gyara. Babu wani talaka da ɗansa zai zauna a gida don ba shi da kuɗin da zai kan sakandare. Lokacin mu zuwa firamare, sakandare da manyan makarantu kyauta ne a jihar Kano. Kuma in Allah ya yarda a Najeriya ta kan talakan Najeriya, ko Bahaushe ko Inyamuri ko Bayarabe ko kowanne ƙabila kake ciki, in Allah da sai ka kai ɗanka makaranta a ƙarƙashin mulkin NNPP. In Allah da sai an samu aikin yi, wannan fatara sai an yi maganinta. Wannan rashin jin daɗi da rarrabuwar kai da Kirista da Musulmi, ana ganin wannan shine da laifi, wacce ita ce da laifi, bayan kuma masu laifin gasu kowa ya san su, domin su suka tsaga suka fasa har ma ake wazancen ga wani addini. A nan kafin sauka nake so in gabatar muku da Bishop Isaac Idahosa, wanda sananne ne musamman a wannan ƙasa Najeriya. Shi mutumin Edo ne, amma kuma yana zaune a Lagos, yana da majami'u da yawa a ƙasar nan, kuma mutum ne wanda ya ji yare da yawa a ƙasar nan, har ma ƙasashen yanzu da zai muku Chinese duk cikin kuma da zai muku Chinese, da kowa idansa sai ya koma ciki, kuma da tunanin cewar kuma kun zama Chinese. Su ne waɗanda suke ƙoƙarin haɗa kai Najeriya, Musulmi da Kirista a zauna lafiya. Ya kasance ƙabilu na kudu da arewa da dukkanin al'umma a samu zaman lafiya, kowa ya samu walwala, kowa ya samu aikin yi, kowa ya samu rayuwa mai kyau a wannan ƙasa. A nan nake gode muku matasa, nake gode wa duka al'umma da kuka zo nan da ma waɗanda suka so su zo ba su zo ba, muna gode musu ƙwarai da gaske. A nan nake son in kirawo shi Bishop Isaac Idahosa. Da wani yare za ka yi magana ne? Da Hausa? Ah, da Hausa ne magana. Wannan ya ba sai an faɗa.
Kwankwasiya! Matasa! NNPP! Nigeria! Nigeria! Kano! Kano! Barka da sallah. Na zo gida, nan gida ne. Kano gida ne. Ko ba haka ba ne? Na zo in ce maku barka da sallah. 2023 na Madugu ne. Shi ne jagora. Ko ba haka ba ne? Ku je ku samu katin. Shi ne ƙarfinku. Kuna ji kuwa? 2020 ana tsoron Madugu a Najeriya.
PDP na tsoron Madugu, APC na tsoron Madugu. Ko ina ka je, Madugu, Madugu, Madugu. Kahon ka kahon mu. Ban ji ba sosai, tsatsa ta isan za ka yi kai da kari kai da kwariya. Kahon ka kahon mu.
Wannan shi ne maganin mayu.
Kwankwasiya! To yaya za ka bar kayan daɗi ka ɗauki lema da ya gauce? Ya za ka bar kayan marmari ka je ka ce kana da ɗan tsintsiya? Wato kana zama a cikin datti kenan. Shi ƙarfin shi shine mu talakawa muna da bege, muna da yadda da shi ƙwarai. Duka Krista suna biɗan shi, suka ce dan Madugu ne, to za mu yi casting vote ɗinmu. Abin da muke so mu yi mashi, mu ci gaba muna mashi addu'a, dogon rai, Allah ya ba shi dogon rai. Kuna ji kuwa? Barka da sallah.
Muna godiya ƙwarai da gaske, muna addu'a Allah ya kai mu gidajen mu lafiya.